Rasulullahi mai kyau ne kawai. Shi yasa shi sunan shi Muhsin, kuma sunan shi Hassan sallallahu alaihi wasallama. Shine sunan sai bawa 'ya'yan shi ko 'ya'yan Sayyida Az-Zahra. Bayan Sayyidina Ali an samu karuwa a gurin shi, Sayyidina Hassan ya buƙaci ya sa wa ɗan shi suna Harbu. Wannan Harbu ɗin yaƙi kenan, saboda shi jarumi ne, kullum a fafata kawai ganin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi ya ce a'a, a sa mishi Hassan. Hassan, aka sa mishi Hassan. Bayan an haifo Hussein, shi ma aka sa mishi Harbu. Sayyidina Rasulullah ya ce a sa mishi Husainu. Husainu ne aka yi barin shi, ba a samu an haife shi a zo duniya ba. Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Wa ta'azimi amrihi, da girmama al'amarin shi, fito da girman al'amarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wa tanwihi qadrihi, da bayyana qadrihi, muqaminsa sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Itamadna minha ala ma zahara minha ala ma zahara ma'anahu. Yace itamadna, haƙiƙa mun dogara, mun jingina, biha, da ita wannan ayoyi din da Ubangiji yayi bayani na girman Sayyidina Rasulullahi da muqamin shi, ala ma zahara ma'anahu, cikin abin da ma'anan shi ya bayyana, wa bana fahawahu, fahimtan shi ya fito fili, wanda baka bukatan a ce boyayyar ma'ana ce. A filin abin yake kawai. Duk abin da Allah ya magana Sayyidina Rasulullahi abu ne wanda ko ai maka sharhi ko ba ai maka sharhi ba, zaka san Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine zababben Ubangiji. Allah ba shi da kamata sa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waja'alna zalika fi asharati fusulin, ya ce sai muka sanya haka a cikin fasalai fasalai guda 10 10, fasali 10 yayi akan wannan babi na shi asana illahi ta'ala alaihi wa izhari azimi qadrihi. Fasali 10 alqadi yayi wanda zai bayani akan girma da isa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah yake girmama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fasalin farko a cikin fasalan nan guda 10, abin da ya buɗe shi da shi shine fi ma ja'a fil madhi was sana, cikin abin da ya zo daga yabo na Allah wa Sayyidina Rasulullahi was sana, da kuma kirari kodawa. Yace fi ma ja'a min zalika maji al madhi was sana'i, cikin abin da ya zo a haka min zalika maji al madhi, abin da ya zo na yabo, was sana'i, da kirari, wa ta'dadil mahasin, da ƙidaya lissafa mahasin, kyawawa na Sayyidina Rasulullahi, ga kauli ta'ala, kamar faɗin Allah da yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'akum, lallai ja'akum rasulun, wani manzo kasaitacce, girmamamman annabi, ja'akum, ya zo muku. Malaman tafsiri ku yi haƙuri, abin kunya zaka ji malami yana fassara Alqur'ani, amma malam baya faɗar abin da Ubangiji yake muradi ya faɗi da lafazin shi, sai dai ya faɗa kawai ya wuce. Yanzu nan da kaji, duk inda kaji Allah zai maganar annabi, sai ya sa wannan nakira ɗin, wannan tanwini, ko kisra guda biyu ko fataha guda biyu. Inna arsalna rasulan, rasulan ko duk inda kaji Allah zai magana zaka ji inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan muniran. Zaka ji duk inda Allah ya girmama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba za ka zo ka fassara cewa laqad ja'akum rasulun kawai wani manzo, ka sa shi a nakira, wani manzo kawai ya zo muku. A'a, wani kasaitaccen manzo, fitaccen manzo, isasshe, wanda Allahu zul jalali wal ikram da girman shi da buwayen shi ya girmama sha'aninsa. Haka zaka fassara. Shi ne abu muradin Allah a nan guri. Laqad ja'akum rasulun, ya ce wani manzo ƙasaitacce, buwayayye, isasshe ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku. Mala'ika ne? A'a. Wani halittar ne daban? A'a. Min anfusikum, daga cikinku ya zo. Azizun alaihi ma anittum. Ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, abin da zai sa ku ji babu daɗi, azizun alaihi, yana sa mishi ya ji babu daɗi. Duk abin da zai dame ku ku nan, yana ɓata mishi, yana zama buwayayye a gare shi. Azizun alaihi, wanda Yahudawa Allah ya ba mu misalin su ko ya faɗa mana su kuma Yahudawa ne, waddu ma anittum, su suna son abin da zai ɓata mana, zai dame mu. Yahudawa duk abin da zai cuci musulmi Zai sa su cikin bala'i, ba abin da bai Yahudi yake so irin wannan. Shi kuma sayyidina Rasulullahi azizun alaihi ma anittum, abin da duk ya dame ku to yana buwayar annabi. Annabi yana jin babu daɗi da kyau akan wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Ya ila alalamin, ba mu da masoyi da ya kai sayyidina Rasulullah, ba mu da masoyi da ya kai sayyidina Rasulullah. Abinda duk ya dame mu, ya mana ciwo, to ya annabi ya fi damunsa. Ka tuna halin da kake shiga na kuncin rayuwa, na matsatsi, na damuwa, na talauci, na rashi, na yunwa, na bala'i, fatara, musiba kala kala. To duk halin da ka tsinci kanka a ciki na damuwa, da irin yadda kake tausaya wa kanka, annabi ya fi ka tausayin kanka, ya fi ka jin wannan halin da kake ciki. Sayyidina Rasulullah ya fi ka ji, ya fi ka, ya fi ka. Masoya annabi, mu zama 'yan halaliya, mu so sayyidina Rasulullah mutukar soyayya, mu girmama sha'anin annabi mutukar girmamawa. Annabi ya so mu mutukar soyayya. Ka ji fa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai kwaɗayi ne a gare ku cikin aikin alkhairi. Duk wani abu da zai sada ku da rahamar Ubangiji, annabi yana san shi. Ra'ufun, mai jin kai ne, rahimun, mai afuwa ne, mai tausayi ne gare ku, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi daraja. Suratul Baqara, aya ta 127, ya ce qala Samarqandi, Samarqandi ya faɗa, wa fi wa qara'a ba'dhum, ya ce sashin su suna faɗa, suna biya wannan ayar da cewa min anfasikum, min anfasikum, daga mafi tsarkinku, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bi fatahil fa'i, da fataha tafa, ma'ana min anfasikum kenan, daga mafi tsarkinku, sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan ita ce ruwayar ma sai da Fatima alaihi salam, haka take biya wannan aya. Wa qira'atul jamhuru bidammi, da qira'al jamhur da yawa daga mutane, malamai da yawa, jamhur, karatunsu su kuma suna karanta shi ne bidammi, ko da damma, min anfusikum, ko daga cikinku, min anfasikum kuma daga mafi tsarkinku. To duba da yanayi na lokaci, ga kuma inda karatun ya zo da mu, insha Allah karatunmu na gaba za mu tashi inda shi Alqadi Iyad yake bayani akan fahimtan shi da wannan aya da kuma sauran ma'anoni da wannan aya ta kunsa, wanda aka ƙunshi girma da daraja da martaba na sayyidina Rasulullahi a ciki. A daidai wannan lokaci muke wa al'umma fatan alkhairi, fatan Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kula da addu'a, wannan hali da ake ciki a dage da addu'a, mu zama masu tawakkali ga Ubangiji, muna juya da al'amuran mu gare shi, mu da mafita da ta wuce Allah da manzon Allah. Yaya haƙƙin wannan annabi da fufukan da muke, mu koma mu tuba ga Allah. Lallai Allah zai tausaya mana. Ubangiji ba abin da yake so ga bawa irin raja'i gare shi, ya koma mishi, ya roke shi, Allah zai amsa mishi. Da wannan nake bawa yan uwa wata nafila da ake gabatarwa. Insha Allah idan mutum ya dage yana yin aikata wannan nafila, zai samu abin da yake nema a wajen Ubangiji. Wannan sallah, sallah ce wadda ake mata laƙabi ma da sallar arziki ko sallar yayewa. Shine mutum ya samu ya yi raka'a biyu lokacin da aka halatta nafila, ba lokacin da aka haramta ba. In ya raka'a biyu, a farko zai karanta Fatiha da qul huwallahu, suratul Ikhlas kafa uku, sai ya karanta inna a'tainaka al-kautsar shi ma kafa uku, sai ruku'u, ya sujjada. Idan ya dago sai ya ƙara karanta Fatiha kafa ɗaya, ya karanta Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Idan ya idar sai addu'an shi, ya gaya ma Allah bukatun shi. Lallai bawa zai fita daga cikin matsatsi, zai fita daga cikin bala'in da yake ciki. Da wannan nake cewa Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.